Bai kashi shi ɗaya ke kashewa, kai shi ba a kashi ne. Kuma abin da ya faru a Najeriya, kaga ba ɓoyayye ba ne, ba sabon abu ba ne. Mun faɗa ma hukuma, mun faɗa ma duk wani wanda a daidai mu gaya ma, kuma kowa ba mu ga abun ya canza zane ba. Shi yasa muka zargin harkar siyasa cikin.
A baya akwai ma a ce ko a zauna lafiya, a yi sulhu a nan, musamman a Zamfara, kuma kai ma ka shiga cikin irin wannan, amma sai abin ya zo ya lalace. Me ya faru?
Abin da ya faru, daga cikin alƙawulla waɗanda su shugabanni ne, mu ya kamata mutane ne waɗanda ya zamana kowa ya san yadda muke, ba mu cewa alƙawalin da muka ɗauka garanti garanti akwai wahala gare shi. Amma su ma shugabanni ne, kaga namu ya kamata su lallaɓe mu a hankali a hankali. Mun fara ɗaukar ƴan uwanmu muna suna ba da makamai ana zauna lahiya, kuma gwamnatin daga baya ta zo ta juya muna baya, ta sa su kai ta kashe mu.
Wani alƙawura ne aka yi ba a cika ba?
Alƙawulan da an kai ma ba su ƙirguwa. In fara ƙirga ma sunan, kai ma sai ka ce subhanallahi. Gara mu yi abin da aka gaba gari mu yanzu. Idan za su iya cika wanga alƙawali na biyu wanda za su sake muna mu gani.
To yanzu me ne alƙawarin da kake so a yi muku?
To alƙawalin da muke so a yi maku, kaga duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Kuma da Bafulatani da Bahaushe da Bayarrabe da kowane dai kabila a Najeriya dai ɗan Najeriya ne. To sannan akwai ƙungiya ta sa kai, kowa ya sani ƙasar ga ita muka fara faɗa da ita, har abu ya zo ya zama kamar dai ya zama kamar har gwamnati ta shiga. Inda gwamnati ta bi a hankali ta tsame masu wannan abu, ai kaga abun bai kai haka. Saboda ƙungiya ce ta sa kai, ba gwamnati ta kafa ta ba, ita ta kafa kanta. A zo a kamo wayan daga ɓannar gona, a kai shi ga mai gari kaza, a haɗa da DPO kaza na ƙauye, a zo a zame tara wadda bai yi ba. To daga haka mu kuma mutanen mu na tunzura suka fara ɗaukar makami ɗaya ɗaya ɗaya. Daga nan gwamnati mai ta yi, sai mutanen ga sai suka mai da ƙungiya ta sa kai, suka rubuta suka aji. Sai ka isko mutum ga gari shi a shugaba, ya mallaka ma ɗiyan talakawa kowa, da mahaukaci da mai hankali da mashayi, kowa bindiga. Ya za a yi a ce duk sun tai sun yi hukunci daidai? Kuma jami'an tsaro na Najeriya muka ga sai su kamo mutum gabansu su yanka. Don ni in fara ganin an yanke mutum, na ji kasuwa Shinkafi, ni ga 'yan kakai sun kamo mutum sun mai sai gehen kara sun yanki.
Yaushe ne wannan?
To ka san ni ba ban yi karatu boko ba, ban aji shekaru ga kaina ba irin lokacin.
Za a yi shekara nawa nake yi?
Amma za a kai kusan shekara 7, shekarar sa kai ta farko. Shi emiyan Shinkafa ya
Lokacin kai ka ɗau bindiga?
Niya a ni ba ni bindiga, sannan kowa ya sani ina zuwa kiwo ne, ina in babanmu ya zai kai saniya kasuwa, in je in kura mai.